Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sitti Shawwal. Hadithin Abi Ayyub yake cewa Annabi alaihi salatu wa salam ya ce wanda ya azumci Ramadana sannan ya bibiye shi da azumi shida daga cikin watan Shawwal, to kamar ya yi azumin shekara guda ne. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصوم الدهر. Wanda ya yi azumi na Ramadan guda 30 ɗinsa, sannan ya bibiye shi da guda shida, to kamar ya yi azumin tsawon shekara. Ana nufin fal asharatu bi ashri amsalha, ita hasana ɗaya tana ɗauke da lada 10. Don haka azumin kwana 30 yana ɗauke da azumin kwanaki 300, saboda duk hasana ɗaya 10 ne. Duk azumi ɗaya yana da hasana 10. Azumi 30 yana ɗauke da azumin kwanaki 300, sannan sai aka bibiye shi da azumin kwanaki shida, nan kuma hasana ɗaya tana da 10. In ka haɗa shi kuma yana ɗauke da ladan azumi 60 kenan, kwanaki 60. In ka haɗa kwanakin shekaru su ne kwanaki 360. Ita ce hikimar da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa. Ka ya halatta a yi shi a jere, ya halatta kuma a rarraba shi, ya halatta da zarar an gama Ramadan yau, in aka ce an gama Ramadan an yi sallah gobe, to washe gari rana ta biyu kenan zaka iya tashi da shi, zaka iya sa a jere, za kuma ka iya rarrabawa. Allah madaukin sarki ya ba da ikon yi, Allah madaukin sarki ya gafarta mana, ya karɓi ibadan mu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.